Ga duk wata cuta, rashin lafiya wanda aka rasa gane kanta, da ma cutan da an san cutan amma an yi magani, an yi magani, ba a samu sauƙi ba, to a riƙe wannan salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ga yadda Allah zai yi gurin kawo lafiya. Daraja na wannan salati, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, yau ne farkon haɗuwarmu da kai, da yin subscribe, liking wannan videos namu na fa'idoji da muke sakewa, da sharing zuwa ga al'umma don al'umma su amfana. An kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. Yau mun zo da wannan fa'ida mai matuƙar mahimmanci ga duk wata cuta da aka rasa magani akan wannan cuta. Daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan salati. Dama salatin ma an yi shi ne akan duk wata cuta da duk da ya damu mutum. Kuma bayin Allah salihai an daɗe da na da da na yanzu sun yi amfani da wannan salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam gurin waraka ga duk wata cuta. Kuma salati ne mai ƙarfin gaske, salati ne mai ƙarfin gaske. Yadda wannan fa'ida yake, wannan salati ake yin wuridinta ƙafa 111 zuwa kwana 40. Salatin ita ce kamar haka: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ɗibbul qulubi wa dawa'iha wa nurul absari wa diya'iha wa afiyatul abdani wa shifa'iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ɗibbul qulubi wa dawa'iha wa nurul absari wa diya'iha wa afiyatul abdani wa shifa'iha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mutum zai riƙe wannan salati kafa 111, ana tofawa a ruwa mutum ya sha in shine bai da lafiyan, ko kuma a ba mara lafiyan ya sha tsawon kwana 40. Sannan ga wanda zai iya, ana iya riƙe wannan salati zuwa wata 3 ana yi, ana ba wa mutum ya sha. Insha Allahu duk girman cuta da duk yanayin yadda ta kama mutum, ana rabuwa da cuta gaba ɗaya. Daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.